Dan Allah taimaka ka ɗoran kunun nan.
A'a, sai da kike mun Mr. Man.
Eh?
Mr. Man.
Mr. Man.
Yawwa.
Dan Allah to taimaka ka ɗoran kunun nan.
To, I come from syndicate. Yawwa, I come from syndicate. Ni ba malam ba ne. Mr. Man ne ni. Ya sunanki?
Ni? Jummala. To ɗora.
Ke mai waki?
Eh.
Haba.
Allah.
Talora ki?
Eh.
Yarinya. In ji ko yake ɗauka?
Eh.
Za ki ɗauka? Dan gyara.
Wayyo! Allah na, wallahi sai ka biya ni kununa.
Wonderful.
Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah sai ka biya ni kununa. Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah, tun da ka fasa tukunyar kununa ya ka biya ni, wallahi sai ka biya ni kunun nan. Wallahi ba zan yarda sai ka biya ni kununa. Na rantse da Allah ba zan yarda sai ka biya ni kununa dan me?
Ashe ku ne.
Wallahi sai ka biya ni kununa.
Wannan duk shine gayan.
Ke, me yake faruwa?
Daga na ce ya dora min kunun nan kawai sai ya saki tukunyar ta fashe, ni kuma wallahi ba zan je gida in ce ta fashe ba, wallahi sai ya biya ni.
Malam, me yake faruwa ka?
Wonderful. Look at the gaya inside kunu. Look at it.
Yes, I see it.
Wonderful. I never saw.
To. Lafiya dai wannan bawan Allah kake ta wannan ɗaukar dariya?
It's a great problem. Wato, I'm sorry, yarinya. Ya haƙuri.
Wallahi ni sai an biya ni kununa.
Ishiru dan Allah, tsaya.
In biya ki.
Ya aka yi wani abu ya faru?
Very good indeed. Wato, bawan Allah. Bayan na tashi ɗazu na shiga Uganda, na zagaya aka sauke ni a Tanzania, daga Tanzania kuma marzayawa sai South Africa.
Na'am.
Inda na je kallon Nigeria da suke yin bal da Herzegovina.
Na'am.
Kasan sun yi bal ai ko? Inda Nigeria ta ci ɗaya ko?
Bosnia.
Bosnia Herzegovina. To na wuce daga nan sai Saudi Arabia.
Na'am.
Na je ne aikin umara, daga nan kuma na kuma garzayawa sai cikin America. Na je muka gaisa da shugaba Obama, ya gane na gan shi. Bayan na gaisa da shi sai na kuma tunzarawa sai cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Muka gaggaisa da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, na ƙara gyara musu zaren ɗinkin duniya. Ka san da zare ake ɗinkin da inda ya farke, da zare ake ɗinkin ita duniya.
Na'am.
To ni ne na shiga na gyara musu. To ina Allah babu Allah, na kuma baro nan gurin sai India, inda na shiga na je na gaishe da a shi Indira Gandhi.
To ni a zo min ƙarshen wannan abin da ya faru mana.
Very good, da ka ɗan tsaya na ƙarasa maka labarin.
Ƙarasa.
Bayan na baro India, kana ji ko? Sai kuma gangarowa sai Gwaran. Daga Gwaran sai Lahadi Makoli. Daga Lahadi Makoli sai na tsaya sai Gyaɗi-Gyaɗi. A nan jirgin sama ya ɗauko ni, shi ne ya ajiye ni a nan bayan kududdufi. Na gangaro na biyo ta nan ina zuwa. Very much unfortunate, sai wannan yarinyar the kunu seller, she asked me to ɗora her. You get me?
Ina ji.
Na kama zan ɗora mata, very much unfortunately sai aka sami accident, sai ya ɓare. Ka ji yadda labarin yake. Good night.
Bismillah, zo mana. Ai ba a gama ba. Yau abun ba na dariya ba ne ai. To a ka'ida in dai akwai adalci, sai a biya ta kuɗin kununta.
Kana son ka nuna mun kai ubanta ne kai?
Ba ubanta ba ne, amma ina da iko ne magana.
Alkali ne kai?
Ni ba alkali ba ne. Yawwa, ba alkali ba ne ni, amma gaskiya a ka'ida sai dai ka biya ta.
Kawai ka ce kai shigege ne kai.
Na yadda, in dai akan wani ne shigege ne ni. Sai a biya ta, shine adalci.
To an sami ɗan matsala. Sai dai mu je gurin babana ya biya kunu.
Kai yanzu nan ba sai da babanka ya biya?
Wallahi sai dai gurin babana wallahi.
To mu je gun baban naka.
To mu je wallahi.
Ɗauki abin da ya zama shaida, mu je gun baban nasa.
Nana, barka da yamma.
Yawwa.
Sannu baba.
Sannu na gajiya.
Ba gajiya.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Lafiya dai?
Eh, an nan samu akasi. Na je na tafi sauka karatu jami'a Albarkawa ta ɗalibai 46. To bayan na fita na sami ɗan acaɓa ya ɗauke ni mai kafa uku uku nan.
Eh, na ji dai.
Muka tafi ina ya Allah babi Allah, bayan mun je jirgin sama ya sauka. Ya suka ce sai sun ɗauke mu, lalle lalle sai sun ɗauke mu.
Baba, abin da yake tafi da mu a taƙaice, wannan yarinya mai tallan kunu ce. Yaron wajen ka ya ɓarar mata da kunu. Sai na zo na da su suna faman kace na ce. Na ce to kai abin da ya kamata a yi in dai ana son adalci a biya ta haƙƙin kununta. Sai ya ce ba shi da kuɗin da zai biya, sai dai a zo gurin mahaifinsa.
Ni ma ba shi ne da ni ba. Ba shi ne da ni ba, ba shi ne da ni ba, ba ni da shi. Kai haɗiye. Ke ba 'yar wajen Jalo ba ce? Jalo ba Fulatani? To ku je ku runguma kaddara mana.
Wallahi sai an biya ni kuɗi.
To yanzu shi kunun nan zai nawa ne?
Jaka 2 ne.
Wallahi ba zan iya ba da jaka 2 a kan abin da ban gani da idanuna na yi amfani da shi ba. Wallahi ba zan iya biyan jaka 2 ba. Ina da wadata dan wadata, amma ba ni da ta zuciya.
To kin ga, je ki, ni nan zo in same ki.
Wallahi sai an biya.
Kada ki damu, ni komai ake cikin ne miki yancin Insha Allah zan nemo miki halal ɗinki insha Allah.
Kenan.
To yanzu baba ya ake ciki, za a biya ɗin ko a'a ba za a biya ba? Wannan shine bayani.
Haɗe, haɗe, haɗe.
To tunda haka ne, ko me ake ciki ni sai na bi kadin wannan abu, sai an ba ta haƙƙinta.
Kenan.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Ka taɓa ganin an ɗa ya yi laifi an kama uba?
Ya za a kama ka tunda ɗanka na gari ana To shikenan.
To wannan abu bai shafe ni ba. Ku tafi can ku karata. Ni dai ba zan iya biyan jaka 2 ba.
Shikenan.
Ban ci a ciki na bar markaba ta ci ba. Kaga dai ba kuda gurin nan, yanzu an kawo min kuda.
Allah sarki, jaraba duniya kenan. Duk komai kaga dama za ka yi a gaban babanka ne. Duk matakin kuma da ya dace abu sai an ba ta haƙƙinta. Za ka biya mu.
Haka kurin kai garin yaya? To wannan aikin banza kake, ihu kake bayan hari. Me yasa da ba kai a gabansa ba? Sai da suka tafi zaka dinga mammotsa baki kamar balamai rago yana tuƙa. Magana nake ma.